Gani da nake bibiyar diflomasiyyar duniya, duba da alaƙa da ta yi tsami tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, ba na cikin waɗanda suka yi mamakin abin da ya faru. Na tuna abin da ya faru kamar yadda na karanta a littafin da a Kinza ya rubuta, wani masani ne a jami'ar Cambridge wanda ya aiki da Amurka, ya aiki da Burtaniya, yake cewa kada duniya ta yi mamaki daga lokacin da aka yi juyin juya halin musulunci na Ayatollah Khomeini a shekara ta 1979. Shugabannin Iran da waɗanda suke juyin juyin hali wanda ake kira Revolutionary Guards sun yi itifakin cewa daga ranar sun yi imani kowannensu yana cikin haɗari, saboda sun yi abin da duniya da ƙasashen yammacin duniya suke kyama, kuma an sani cewa sun hau kan turba da alƙibla da makoma da babu mai iya canja ta. Sun yadda duk wanda yake cikin kunshin waɗannan juyin juyin halin ya yadda ya karɓi mutuwa a matsayin shahada ko da lokacin ta bai yi ba. Kuma wannan wani abu ne wanda Ayatollah Khomeini ya gaya jaridar Washington Post a lokacin da aka yi juyin juya halin bayan wata guda, yake cewa mun sani mun buɗe abin nan da ake kira gidan rina, abin da bature ke kira Pandora's box. Ya ce mun sani ba za mu zauna lafiya ba, mun sani ba za mu yi ɗanyen ganye da shugabannin Amurka ba, tunda muka kakkaɓe wata daula wadda suka mallake ta a matsayin daula ce wadda ta ba su dukkan wani goyon baya. Daular da yake faɗa ita ce ta Muhammad Shah Reza Pahlavi, Shah, last Shah of Iran, wanda shine sarki Shah na ƙarshe. To idan aka riga aka duba, za a ga cewa ba abin mamaki bane ba, duba da abin da yake faruwa a yanzu. To amma shi Ayatollah Ali Khamenei akwai lokacin da ya tattauna da jaridar Washington Post bayan gama yaƙi na kwana 12 da aka yi tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma ita Iran ɗin, a inda yake cewa na tsufa a shekaru, ban tsufa a zuciyata ba. Yace kuma ni na sani cewa ba za a gama wanye da lafiya ba sai na yi mutuwa irin ta shahada ko ba yanzu ba. Yace saboda ita Iran ta riga ta zama kadangaren bakin tulu a wajen Amurka. Yace amma in na mutu, na yadda a doro irin na shahada ne. Kuma duk mutumin da yake bibiyar yaƙi da sato kasa katsin da yake tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, idan bai kalle shi ta mahanga addini ba, ko menene tunaninsa yau a duniya, mutukar bai kalle shi ta fuska addinin musulunci ba, ya jahilci waɗannan ƙasashe na Turawa. Wanda na karanta littafin da Professor Norman Einstein na Jami'ar Harvard ke faɗa, ya ce ba abin da yake abokin gabar ƙasashe na Yahudawa da ƙasashen yammacin duniya kamar musulunci. To kuma me zaka ce? Daga bakinsa abin ya fito, daga masanan ya fito.
Saboda haka abin ganin saboda Isra'ila, wato ita Iran, tana san fi karkata kan abin da ya shafi Shi'a, wasu suna ganin ai faɗan ba na musulmai ba ne ba.
Ba magana Shi'a bace, ba magana Sunni bace. Mutane ya kamata duniya su gane, har da masu ilimin su yi tunani irin wanda ya kamata a doro irin na fahimta. Mu muna kallon abin ta fuskar diplomasiya da siyasar duniya da abubuwan da ake kai rana. Ai kamace wai magana Shi'a, ina ruwan Yahudi da Shi'a? Me Shi'a za ta rage shi, me Shi'a za ta kara? Mutukar ka yarda da la ilaha illallah, to kai a wurinsa abokin gaba ne. Ai yaƙin ake da musulunci as an institution, ba wani ideological fragment ake duba ba ta fuskar ɗabi'a ko ta fuskar aƙida, babu.
Addinin kawai ake.
In dai addinin Islam ɗin suka ci. Saboda ai kaga lokacin da gurguzu ya kare a rusasshiyar tarayyar Soviet a shekarar ta 1992, akwai Bayahudi da ya rubutu a jaridar Jerusalem Post wanda ake buga ta a Tel Aviv, a inda yake cewa yau mu a duniya muna murna, a cikin matsaloli guda biyu da duniyar mu take fuskanta mun yi maganin ɗaya. Ɗayan shine gurguzu a Turai ta Gabas da kuma rusasshiyar tarayyar Soviet Union. Yanzu babban abin da yake ya tsaya mana a gaba shine musulunci. Sai wani marubuci a jaridar Jerusalem Post ɗin kuma sai rubuta masa abin nan da ake kira rejoinder, wanda ake yin shi a media, yake cewa eh, ka iya cewa mun ga bayan guda ɗayan, amma ganin bayan guda ɗayan mai addinin ya yi alkawari har duniya ta naɗe babu wani mahaluki, babu wasu mahalukai a doron ƙasa da za su iya ganin wato bayan addinin musulunci. Saboda haka idan kai conceptualizing ɗin abin, ka riga ka wato murda abubuwan a doro irin na aƙida, wanda mai ganin cewa musulunci ake yaƙa, na san bai san Yahudin ba, bai san ɗabi'ar ƙasashen yammacin duniya da Amurka da 'yan kanzakinta ba. Amma magana a nan ita ce, duk duniya zan sake maimaitawa, ba ni da fear of contradiction, na lashe amaina, na sani cewa ba wata ƙasa a duniya da take kare musulunci as an institution kamar Iran. Kamanta da ɗabi'a wani magana Shi'a da sauransu. Musulunci as an institution, ya kamata mutane su ji abin da muke faɗa. Musulunci gundarinsa a musulunci ba ruwansu da Shi'a.
Matsayinsa na addini.
A matsayinsa na addini suke kallo. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga wannan wani abu ne Wanda bai bada mamaki.
To jiya da daddare rahotanni sun fita, musamman shi Donald Trump ya ba da sanarwar cewa sun kashe Ayatollah kuma daga baya ita ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da mutuwar shi. Shin ya zaka alakanta mutuwarsa da kuma nasarar da ita Iran ɗin take samu a wannan dambarwa da ake?
A mutuwar Ayatollah Ali Khamenei babba asara ce ga Iran, duba da gwagwarmayar da aka yi da shi tun lokacin da su Ayatollah Khomeini suka jagoranci Islamic Revolution na shekara ta 1979. Shi rasa gwarzo zakakuri abokin tafiya bai taɓa zama riba ba. Asara ce a kowane nau'i a duniya. To amma kuma da gwarzon nan ya mutu ya bar magada waɗanda suke da ɗabi'a irin tashi, shine abin da za a tambaya. Duk wanda ya kalli amsar tambayar nan anan shine, tunda su Iran dama sun ɗora ƙasarsa akan wannan revolutionary ideals ɗin, waɗannan abubuwa da suke da alaƙa da juyin juya hali, ai babu mai iya canja su. Dan yanzu ma a daidai lokacin da muke maganan nan, ana nan ana ta ƙoƙarin naɗa wanda zai gaje shi, kamar yadda tsarin mulki na Iran ɗin ya ayyana. To kaga idan ka riga ka duba, zai iya ma yiwuwa ya bayyana wanda zai gaji Ayatollah Ali Khamenei ya fi Ayatollah Ali Khamenei zazzafan ra'ayi, tsatsauran aƙida, duba da yadda aka canza tunaninsu da dugunzuma zuciyarsu akan yanzu ma suka yadda za su yi yaƙi da Amurka. Idan Amerika da 'yan kanzaginta a Gabas ta Tsakiya suna ganin kisa aka yi wa maciji, to ina so su tabbatar da kansu cewa kisan nan ne da Bahaushe ke cewa an kashe maciji amma ba sa kanshi ba.